الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddare mu da kasancewa a cikin wannan masallaci domin ci gaba da karatun littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Idan ba mance ba, muna cikin har yau wajiya babi mai magana game da hukunce-hukuncen alƙalanci da kuma shaidu, wanda makon da ya wuce mun fara magana kan gaba ta wasu daga cikin hukunce-hukuncen yin gwanjon kayan wani. Alƙali yakan iya kaɗa ma mutum ƙararrawa a sayar da kayan shi ko ya dakatar da shi daga amfani da kayan shi a lokacin da ya ga masu bashi sun mai yawa, kowa ya kawo ƙara, kowa ya kawo ƙara. Kun san mun ce muku idan mutum ya zo ya samu an kaɗa gwanjo na kayan mutum, sai ya samu akwai dukiya ta cikin kayan, ƙila ya sami shi mota bashi da cewa shekara mai zuwa biya shi ko kuma bayan wata kaza. To sai ga mota ta yi cikin kayan gwanjo. To an ce yana da zaɓi guda biyu: ko dai ya ɗauki mota ta ya tafe shi, ko kuma in kuma kuɗin yake so, to yanzu ya jira ya shiga cikin waɗanda suke jiran a sayar da kaya a ba su abin da ya sawwaka. An gane ko? Ina ga kamar na mahon kwana a satin da ya wuce. Har ma ya ce amma idan mutuwa ya yi, sai ya ce wa huwa fil mauti uswatul ghurama'i, shafi na 136. Amma idan ya mutu, to shi dole shiga cikin abokan tarayya na masu bin shi bashi, wato kenan bai da dama na ɗaukan wannan motar tashi. Yau za mu tashi insha Allah wanda yake cewa wal daminu gharimun. An ga wajen ko? Wad-daminu gharimun, wanda ya ɗauki lamuni zai biya abin da ake bin wanda yake wakilta. Wato ga harka ta mu'amala ta bashi, sau da dama za a samu ana bin mutum bashi, ko kuma ya wani laifi, ko kuma wani rikici daban dai wanda zai sawar ana neman shi kotu. Da haka nan malamai sun kasa garanto zuwa kashi uku. Sun ce akwai wanda yake iya yin tsaye ga wanda ake bin bashin kuɗi a kotu. Ana bin wane bashi, amma dai shi wanda yake bin shi bashi ya ce to gaskiya ko dai a ɗaure shi, ko kuma wani wanda yake son a sakai to ya zo ya mai tsaye. Ka wannan ya kama da beli haka. To kusan ga dokoki na beli, musamman na ƙasarmu, akan ce sai mutumin da ya mallaki gida misali, ko kuma labul ɗin albashin shi ya kai kaza, ko kuma a ce liman ne na juma'a misali a gari. Daga sai dai ya zama yana da wani matsayin da zai wahala shi ya gudu. To akwai lamuni irin na bashi na dukiya. Sannan kuma akwai lamuni shi kuma irin na ba bashi ake bin mutum ba, laifi yayi, irin jinaya misali, kila ya buge wani da mota ko da kuskure ya bugai, Sai a ce to da Allah a ba da belin shi kafin a yanke hukunci, marmakon a tsare shi. Ai kuna ji ko tana ce an ba da belin wani. To ba da belin wani a ka'ida ba yana nufin a wanke shi ba. Ka gani? Ana ba da belin wane ne, wane ya mai tsaye kafin a gama hukunci, alƙali ya yanke hukunci na ƙarshe, ko na wanke shi ko kuma na yanke masa hukuncin ɗauri ko tara ko abin da ya kama da shi. Akwai kashi na uku, shine lamuni na mutumin da ake so a bincike shi dangane da wasu bashin da ake bin shi, amma shi yanzu ba an tabbatar da bashin ba ne, ko kuma an tabbatar da bashin amma kuma shi ya ce bai da kuɗin biya. Da haka yanzu ana son a gano gaske yana da kuɗin biya ko bai da. To wani yakan iya tawa ya ce ni na tsaya matsayin shi a ta abinci kai, duk abin da kuma gani can in akwai kuɗin a biya, in babu ni zan biya. An gane ko? To wannan su ne kashi guda uku. Kaga kashin na farko da na ukun sun yi kama da juna. Shi kuma na biyun daban yake, shi ne mutum ya laifi wanda ba na dukiya ba ne, ka zo ka yi mai tsaye. Wannan shi ne garanto, mana kan shi hakan ko ban san ake kiran shi da Hausa ba kai tsaye, amma dai mutumin da zai ma tsaye a kotu shine damin a nan. A Qur'ani ya zo da wannan, ya ce wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Ka gani? Za'im yani damin. To shine yake ce maka wadaminu garimun, wanda ya tsaye ga wanda ake bin bashi a lokacin da wanda ake bin bashi ya gudu, to shi zai biya. An gane ko? An zo kotu, alƙali ya ce to a kawo ne, ya kama shiga hannu, sai wani ya zo ce yalla bai a bani belin shi, sai zan bashin da zai ke bi zai an so ya kawo kotu. To idan wancan wanda ake bashi ya gudu, to ka shi ya ƙa'ida. Wannan kenan. Sai ce wa hamilul wajahi. To wannan shine kashi na biyu da muka ambata, hamilul wajahi shine zamin da ya hada wajiya. Wanda ya zo ya tsaye ga wanda da laifi, hamil wanda ya ɗauki lamuni, ya laifi ya buge wani da mota ko da mashin ko abin da ya kamata, sai kace to yanzu a ba da belin shi kafin a gama shari'a, wani kuma ya daure shi. Shi kuma ya ce in lam ya'ti bihi ya garima. Ka gani? Tunda a ka'ida dole a sa ranar tahowa kotu, duk lokaci kaza a zo kotu, duk lokaci kaza a zo kotu. Sai lokacin zuwa kotu ya kama, amma shi kuma bai zo ba, ya gudu. To shi kuma garima, shi zai biya duk abin da ake bin shi. Idan diya za a biya, to shi zai biya diyan nan. In ma wani laifi ne ake son a yi ramuwa, to shi za a rama kan shi. Kaga magana mai tsawo ce. Da haka kake ganin ba kowa ke iya yarda ba ga irin wannan kashi na biyu, ya iya ba da wuyan shi, ba kowa zai iya yarda ba. Shine ya ce hatta yashtarita Allah ya garama, sai dai idan ya ginda ya sharɗi ya ce a'a yalla bai, to zan yi tsaye gawa ne, amma dai banda a ce in ya gudu duk abin da yake kan shi ne ya hau kaina. In kun yadda ya tsaya muku daba shikenan. To in an sa wannan sharadi kuma aka yadda a bisa wannan sharadi shikenan. Al-muslimuna ala shurutihim. Wannan shine abin da ya shafi harkar garanto. Cikin littafan da an kai mutawwalat masu tsayi, zaga an buɗa bayanin sosai yadda ya kamata. To kaga wannan shine ƙa'idar beli. Ba wai ana nufin ba in ka zo ka belo mutum komai laifin shi ka zo ka ba da kuɗi ya fito. Ba haka shari'a ta ce ba. Abin da shari'a ta ce, mutumin da ba san halin yanayin shari'ar shi ba, Shi za ka yi mai tsaye kafin a cimma halin yanayin shari'a shi. To idan aka cin mata, yanzu hukuncin ba naka ba ne, ko nawa ka basuwa. Da haka na ƙa'idar beli da suke cewa beli, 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 ayin belin wane naira miliyan kaza. Wannan kuɗin na beli ba ana nufin ka ba da su ba ne shikenan a sako mai laifi. A doka wai ka aje su ne. Da an ce an yi belin wane naira miliyan 20, ka aje kuɗin ne, ko da ya gudu sai a riƙe miliyan ka 20. Kun gani ko? Yawwa, in kuma bai gudu ba, aka gama kes, aka yanke hukunci na ɗauri ko an ka wanke shi, sai a ba kuɗinka. Ka gani? Daga cikin sharaɗin sai a ce maka sai idan kuma yana da gida, wani ma hakan ce gida Abuja. A ce kuma yana da albashi mai level kaza, kamar da muka ambata da zu, wato wani nauyi ne wanda zai wahala ya gudu ya bar shi. Ka gani? Ko a ce mutumin da yake da mata huɗu da 'ya'ya 20. To kaga ko bai da kusisi ina zai je? Ba sai gudu ba ya bar su. Ka gani? Da haka harkar da beli harka ce ta sai wanda ya san ciwon kanshi ake kawo a kare. Da haka ake kira wannan suna hamidul wajahi. Wajahu a nan shine yani alfarma. Wato kai za a dibi alfarmarka sai a baka belin wane. Me yasa akwai matsala cikin beli ba jama'a? Mutumin da ya yi laifi, akwai wanda in ka ɗaure cikin awa 24, to cikin wani awa 24 ya tafka asara ba ta da ko iyaka. Don zai fito wani duk bayan awa 2 sai ya samu riba ta dubban ɗaruruwa. To ka sha ɗaure. Kaga wannan da an matsayi ya hito, kaga an taimakai. To me yasa ne wannan abubuwa? Harka ce ta mu'amala mai kyau, ta taimakon juna. Da haka in kana da iko ko gobe ya shi za a belin wane, kana shiga da sharaɗin da an ka jinda ma beli. Mu san shi wannan. Beli a shari'a musulunci ga yadda yake, kuma beli amma dokar mu ta ƙasa haka yake. Amma da yawa mun fahimci beli aka akasi. Wa man uhila bidainin faradiya fala ruju'a lahu ala al-awwali. Mala ya ce duk wanda an ka karkatar da bashin shi zuwa ga wani, nan mutum uku ne, gani, ga ka, ga wancan, kana bi na bashi, sai ce to wane yi, ni ban da kuɗin, amma dai ina bin Awwalu bashi. Nawa kashe bina? Kana bina naira 10,000, ban da kuɗin, amma ni ina bin Awwalu naira 10,000. Da haka in ka yarda ka je wajen Awwalu ka amsa. Shine ihala. An gane ko? To lokacin da kai Malam Isa kai yadda ka ce wajen Awwalu, ka yarda ka ce wajen Awwalu, to fa yanzu ba magana ka dawo wajena. An gane ko? Ai sai da sharaɗi. Sharaɗin shine lokacin biyan bashin Awwalu garan yayi. Ka gane ko? Da nan mai kuɗi naira 10,000 ya ce zai kawo min kaza ga watan kaza. In ka sa a wannan lokacin ya sai in tura shi. Ko kuma na ce Awwalu, wane eh, wallahi kaji kaji abin da ke faruwa. Duk da yake ga lokacin da mun ka ɗiba, amma in ka yarda zan tura wane amsa. Kaga ya yarda. To nan magana muke magana dai shi mai biyan bashi muke yi. A lokacin da ya yarda ya sakan, to ya sakan kenan fa. Tunda da ya san dama sharadi sai in ya san Awwalun. An gane ko? Ya san shi mutum ne kirki ne, bai da taurin bashi da sauransu sauransu. Shine faradiya, ya yarda, fala ruju'a lahu alal awwali. Ba magana ya dawo zuwa garan. Sai ya ce wa in aflasa hadha, ko da ko kore ya zo shi Awwalun ga, har an yi gwanjon kayan shi. Yana da kyau mu ƙara bayani akan wannan gwanjon fa, dan ba cika yi ba yanzu. Yawwa, shi gwanjo mutum da yake harkokin kuɗi, saye da sayarwa, yakan sayo kayayyaki da yawa daban-daban. To sha'anin kasuwa, ya sayo kaya kala kaza ya yi asara, ya sayo kaya kala kaza ya yi asara, kala kaza ya yi asara.
Sai za abin da rage hannun shi bai wuce kadara ko jarin naira miliyan 1, alhali ana bin shi kusan naira miliyan 10. To ko da sun ka ankara, sai sun ka kara wajen kotu cewa alƙali, wane yana bin shi bashin naira miliyan kaza biyu, wani ya ce uku, wani ya ce 500,000, wani ya ce miliyan 1. To idan ƙararraki sun kai yawa haka, alƙali yakan kirawo shi. In kirawo shi sai ce to yanzu alƙali ya yi kuwa wanda dai daban-daban na watsa labarai da sauransu sauransu, wane zan yi gwanjon kayan shi, waɗanda naira miliyan 1 fa, ko ya ba shi jarin naira 200,000 kawai, su kuma sauran naira 800,000 ya sayar da su. Aflasa, don daga falsu ne. Abinda a falsu shine sisin kwabo. Ka san sisin kwabo ko ne ba san shi ba, amma na fasara shi kenan. Falsu 100 ko shi sisin kwabo. To ku diba wannan kuɗi nan kuke gani, duk da ki kuɗin Nijar ne. An gani? Wahida nawa a ciki? Wahida diba da kyau. 500. Yawwa, 500 ko? Yawwa. To wannan 500 ɗin, in ka cire wannan guda, in ka ciro shi, shi a falsu. Falsu. Don yanzu wannan tammar tasu kana ganta da abin nan guda haka kawai, ko kuma a samu, ko kuma 10, ko 10 ne ya gare ta rubuce, ko guda 10 ne ko? Yawwa. To ita ma wannan goman tasu, ita ma tana da wahidat. A dunkule dai kwatanta naira 50 ta yanzu ta Najeriya. Wahida nawa a cikinta? Wahida 50 a cikinta. Dan a doka har yanzu akwai kuɗin fa. Eh, har yanzu akwai kuɗin wannan naira 50 ɗin, ya'ani akwai naira naira har 50 ciki. To wannan naira kwandala ita ce wahida a cikin naira 50. To in ka ɗauko kwandala ita kuma za ka ga wahida nawa a cikinta? 100 ko? Sule 100 kenan. To wannan sulallan shi ne sai a ce akwai wahida 100 cikin sule guda, cikin kwandala. Shi ma sule in ka ɗauko za ka samu akwai wahidat a cikin shi. To daga cire kwabo, ko mu ce kuɗi mafi ƙanƙantar daraja, su ne falsu. To wanga ma'ana wai ya waye gari bai da ko falsu. Kun gane yanzu? Bai da ko kwabo. Bi ma'ana alƙali ya mai da shi bai da ko kwabo. Shi ne aflasa. Eh, shi ne wani mawaƙi yake cewa, wa fi man lam nuwahhilhu li falsin wa qimati habbatin qabla al-mamati. Yana magana game da harkar gudun duniya. Yake cewa in an zo ana raba gado tsakanin maza da mata, kai har da wanda lokacin da muke raye bai cancanta a bashi ko kwabo ba, zai matso. Ko ba ka ba? A bashi. Bara ne ko ka taɓa zaman ta da wani bawa Allah, yana ganin shi wani da ya mutu a ce a ba wani gado. Da muka samu kai dirasa zaki sai mun ga yana ko da gado. Alhalin lokacin da ake raye ana ganin kan ba su maga maciji shi da wanda zai gada. Sai ga shi yanzu ya taho, an bashi. To alƙali yakan zo ya ce waɗanga ƙadarori naira 800,000 na kaɗa gwanjonsu, a taho a saye. In an ka saye, to waɗancan masu bin shi naira miliyan nan 10 fa za su taho, kowane a karkasa a bashi percentage daidai da yadda yake bi. Mai miliyan 2 ana iya bashi naira 200,000. Mai miliyan 1 ana iya bashi naira 100,000. Ka gani? Mai 500,000 ana bashi naira 50,000. Sai a ce to ku riƙe. Kai kuma waɗanga naka, ci gaba da jujjuyawa, ba a amshe maka, don akwai 'ya'yanka, akwai matanka, don alƙali gata ne ga wanda bai da gata. To wannan lokacin da ana tafiya da shari'a yadda ya kamata haka ake yi. Ba a bari walakanta, ba a ɗaure shi. An gane, ba a ɗaure shi, dan ba shi ɗaya ba ne. Akwai mata, akwai ƙananan yara. Wannan shine falsu. To ko da ka taho, an gane, na tura ka wajen Awalu, ka asta an Awal an mai falsu. Jama'a an mai gwanjo. To sai dai ka haƙura. Ni kan na yi escape. Yau sai shiga. Ƙwarai ko, in ba su shiga ba kuma shikenan. Ayuwa. Kuma da ka ji falsu, da ka ji iflas, dan sunan shi kenan iflas.
To fa zai wahala a zan kowa abin da yake bi za a biya shi. Dan inda kowa abin da yake bi yana biya, da ba a yi mai wasoso ba. Sai ya biya da kanshi. Da ka ji iflas, to an samu matsala. Shine ya ce wa in aflasa. An gan shi ko? Yawa, wa in aflasa hadha illa an yaghurrahu minhu. Sai dai idan ni da nace ka je wajen Awwalu ka amsa, rudin ka ne, ina sane ko da mun kai magana duk ni ina sanar cewa an mai gwanjo.
Kenan yana dama ya dawo.
Yana dama, a wani lokaci yana dama ya dawo. Eh, sai ka ce ban yadda ba. Dan bincike zai nuna haka nan. Me yasa ka ce baka yadda ba? Alƙali sai ka ce a saboda ko da tura ne ya san an mai gwanjo. Dan me tura ne? Ko kuma ko da ya tura ne bai nan ya gudu. Ko abin da ya kama da wannan. To wannan kenan. Mala ya ce wa innamal hawalatu ala asli dainin. To ana juyar da bashi ne fa, hawala, akan asalin bashi. Akan asalin bashi. Wato kuɗin da kai kake bi na su nake bin wancan. Asli dainin. Da haka ko kuma sama da su. Yawa, ina bin shi 20,000, kana bin 10,000, ya halatta wannan. Amma da bai halatta ana bin shi 8,000, kai kana bin 10,000. Ka zo in ce je ya baka 8,000. Sauran 2,000 ƙara dawowa in biya, in ɗauka. A'a, ko dai gaba ɗaya in ɗauka in biya ka, ko kuma shi gaba ɗaya ya biya ka. Ba a raba biyu. Akwai matsala.
In sun yi haya, mallam, bisa ga abin da kuka bai shi wancan za ka tura shi.
Eh, ba laifi, tunda kaga iyaka ka anshi naka ne, ka bar mai saura can wajen shi. Wa illa, in kuma ba haka ba, fahiya hamala. Sunanta hamala. Yawwa, wai idan abin da kake bi na ya fi ƙarfin abin da ni nake bin Awwalu, lokacin da ka yi da na juyar da ka yi wajen Awwalu, to suna abin da za ka amsa wajen shi hamala, ɗaukar lamuni, kamar daman ne na wancan da muka ambata. Ai daman, beli, ba dole sai akwai alaƙa ba tsakanin da kai ba za ka yi min tsaye. Ka gani? Kenan yanzu Awwalu ya yarda ya kara kuɗin ya baka, daga baya na samu ni in bashi. Kaga kamar wancan ne na ɗazu. Tunda akwai beli na dukiya, ana bi na bashi a kotu kai min tsaye. Ina samu kaɗan kaɗan in baka, ka kai kotu da kanka, ko kuma da ka cire kuɗin gaba ɗaya ka basuwa, daga baya ni in baka. Shi ne ce fahi hamala. To kalmomi ne kusan guda uku masu kama da juna. Malaman fiqihu kusan ba su cika bambance su ba, sai dai wannan dogon bayani. Akwai daman, ka gani, ba a mace can. Akwai kuma hamala, kusan duk ɗaya ne. Akwai kuma za'ama, wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. An gane ko? Kusan duk shine. To, wala yaghramul hamilu illa fi udmil gharimi aw ghaibatihi. To ya dawo na magana hairu waje kan hukunce-hukuncen beli. An gane ko? Cewa shi wanda ya yi beli ya tsaya maka matsayi kai da ake bi bashi, ba a cewa shi zai biyan bashin nan. Illa fi udmil garim, sai cikin rashi na shi wanda ake biyan bashin na ainihi. Me yasa mun kace in ya rasa kai ka biya? Saboda tun farko me yasa mun kace ka zo ka mai tsaye kuma ka yadda? Saboda akwai yiwuwar a ƙi samun kuɗin nan gare. Kuma sannan taimakon lokacin zai ƙara hitowa ga hili. Dan taimako biyu ne za ka yi kai don lokaci guda. Taimakon farko da ka shiga tsakani don gudun kada ɗaure shi ko ya walakanta. Taimako na biyu, ka taimakan ni da nake bin shi bashi, kada kuɗi na su makale. Don haka nan mafi yawanci sai wanda ya fi ƙarfin wanda ake bin bashin kai mai tsaye. An saba haka, al'ada ce. To ko da an ka zo wurina ni da ake bin bashi ban da ko sisi, to kai sai ka yi tsaye sai ka ba su kuɗin. Ko da ko tsakanin ni da kai daga baya ni in biya ka, ai ka yarda da ni, don haka nan kai min tsaye. Yawwa. Aw gaibatihi, ko zan bai nan. Ko dan ka lalabo ne na gudu.
A tsallake. To tun da ka yi tsaye ka ni kenan. To ya ce wa yahillu bi mautil matlub aw taflisihi kullu dainin alaihi. Mala ya ce kullu dainin alaihi zaka fara karantawa, dukkanin wani bashin da ake bin shi yahillu bi mautil matlub, yana sabka da zaran shi wanda ake nema ya mutu. Wato kai da kai mai tsaye a lokacin da ya mutu, yanzu ya kawo, yanzu ba shi ake bi ba, kai ake bi. Ta rage wajenka, wadai ka dawo ka tafi wurin magada ka ce to min ba da wasiyatan yi suna biha a wadain, yanzu akwai bashin da ake bi na wane, sai a raba bashin nan, tunda ana raba gado ko, to shi ma bashin a raba shi gawa ga magadan shi. Na'am.
Mai ba masu rabon gado wannan gadon na ɗaya suka rabu, amma ba a magana cewa bashi ga shi a raba shi.
Ka gani ƙwarai ku da sai kun fahimce shi, baki abin da magada yanzu dukiya in akwai ta dai yanzu gan masha Allah, in ba ta baka kujin labari, sai dai kai wanda kake bin bashi ka ta takainiya. To wannan bai dace ba. Jama'a, muna bayani game da bambancin wannan shari'a tamu ta musulunci da kuma shari'a ta ɗan adam, qawanin wada'iyya. Daga cikin bambancen akwai ana kiyaye haƙƙin hamamaci. Kadiba fa bashi ya ce yanzu mace yake, amma shari'a musulunci takan sa magara su biya asaba ƙwarai ku ka gani su biya don me ya samu sa'ida. To kaga wannan a ɗaya hannun yanzu kun gane muhimmancin haɗuwar sallar zakka da kuma sauran al'amuran daula a cikin Alƙur'ani mai girma. Allazina in makkannahum ko fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata. Ai aqamu ba qamu an ce ba, aqamu muta'addi ne, dan kama daban aqama daban. Kama shi da kace ya tsayi, amma aqama ya sa ya tsayi. Ka gani atawuz zakata sukan sa dole a bar zakka, sukan sa dole a yi sallah. Shi kuma sa dole a yi sallan nan tun daga gina masallatai da ɗaukar limammai da masu kiran sallah da samar da ma'aikatu na kula da lokutan sallah, a samu malamai masu ilimin falaki a kula da su, su kiyaye sallan nan. Don me yasa aka faɗa maka wannan? Saboda a faɗa maka wannan cewa a shari'a musulunci daga cikin maqasid na ra'isar daula, iqamata ra'isar daula shine hadda lahira kula da ita. Dan duk mutumin da yayi sallah ba nan zai amfani da ita ba, lahira ce. In har an ce sarki ko shugaba zai iya sa dole a tsayar sallah, ya'ani kenan kamar yadda kake nan anta sa'idun fi hadhihi dunya, ya'ani kuma muna son ka zama sa'id a lahira. Nan duniya a samun maka da hanyoyi na ragadul aish, hanyoyin noma, hanyoyin kasuwanci, hanyoyin ilimi wanda dai rayuwarka za ta daɗi. A magance maka 'yan iska masu ta'addanci ga rayuwarka, a magance maka masu ta'addanci ga dukiyarka, a magance maka masu ta'addanci ga mutuncinka. To haka nan ma muna son ƙarƙashin mulkin wane kuma ka shiga aljanna. Don Allah jama'a, banda shari'a musulunci wacce shari'a ta kama da wannan? Shi yasa da sun ka taho sai sun ka ce fasalul dini anid daula, sun ka ce addini daban, daula daban, siyasa ba addini bace. Da haka yana magana tunda dai ra'ayi ne, wannan har zama ya harshe cikin kwakwalwarmu. Don me in za ka zaɓe mutum baka koma wani wai ka zaɓe shi wai don ya baka dama kai sallah da ake son a yi ta, baka koma wani ka wannan. Don me addini ya zama talakawa? To addini shine kan gaba Wanda ake tsayar da shugaba saboda tsayar da shi. Ka gani? To da haka har da sha'anin gado, idan mutum ya mutu, in ma su ba su iya biya, to daula ta biya, shugaba ya biya, ya biya. Don mi? Ana son yanzu shi ya samu damar kwanciya cikin kabari salon alum, ya shiga aljanna. Duk ƙarshen mulkinka duk ɗaya ne, kaka mamance da addini da daula duk ɗaya ne. Allah samu gane. Ya ce au taflisihi, ko kuma an kame gwanjo, to don bashi da a bisa waya ne shi da kake wakilta ya sauka, sai dai kai ka san da za ka yi. Shi ne kullu dainan alaihi. Sai ce amma wala yahillu ma kana lahu ala ghairihi. Amma bashin da shi mamacin yake bin wani, ba a cewa tunda ya mutu bashin ya tafi gaban za. Me yasa? Saboda dukiya ba tashi bace, ta magada ce. Da haka aje a amso bashin, a amso bashin nashi ne, yani nashi ne, ba a nuha a turbuɗe shi ta da dukiyar ba, a'a, magaran shi su gade. Kamar yadda kuma bashin da ake bin shi, shi yanzu kan ya sauka, sai dai mi magadan can da suke iya garon dukiya ta yanzu su biya bashin nan ƙarshen jagorancin ba hamil ko damin.
Ta kyau.
To kaga ko shi muna ta magana kan hukuma, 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 hukuma. To dole ne su biya, ka gane? In mun ce dole ne su biya, yanzu ya rage ga wanda zai iya mayar su dole su biya din. Waye? Hukuma. An gane? Kakkai sake kai da kake bin bashi, sun ka biya, ka maka su kotu. Tabbas in ka kai kotu, alƙali sai ya magana. Kuma shirin ka shi zauna ka yafe ko ka yafe har zuci ko kuma ka ƙyale dai kawai, an fi ƙarfin ka.
To mallam, bashin in aka kai su kotu zai iya ɗauwa daga kan mamacin ya
Ai ya ɗauku automatically, ya ɗauki, ya ɗauku. To yana shi ya ɗauke.
Sosai wallahi.
Ka gane? A ɗauke mai da an zai kotu, insha Allah, insha Allah ba za a zartar da shi saboda bashin nan ba. Ka gane ko? Saboda hukuma ta zo yanzu, ta zo yanzu, waɗanda su adal laifi yanzu. Amma lokacin da an kai sakaci an ƙyale, to lokacin da abin zai faru zai iya faruwa. Ba ka ganin mutumin da ya mutu ana bin shi bashi, an kashe annabi sallallahu mai sallah ce bai mai sallah, sai an biya bashin. To annabi shi a hukuma, shi yasa a lokacin shi ne hukumar da kanshi, kuma dole zan ka biya. Abin sa wancan lokacin baka jin tarihi na turka-turka, saboda abu ne haɗu guda biyu, ga mulki kuma ga imani ga mutane. Mutum zai yi abu ala ragami an fihi, ya ƙi ko ya so, zuciyar tana so, sai a watar. Ka gani? Da haka yanzu kai ƙara yan uwan shi, ka diba suwa ne asaba, suwa ne mafi kusancin shi. Ke wasu ma suna ganin cewa duk wanda yake cin mai sunan shi gadon shi, ya raba shi bashi a raba shi. Wasu ne ke ganin cewa asaba za su biya abin nan. Su asaba su ne yan uwa na jini na wajen uba. Eh. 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 To nan tsaya ka ji, akwai bambanci tsakanin dole da kuma haƙ. Wanga haƙƙinka ne an ka baka, in dai kana son abinka, a gane, ba ruwanka. Misali, yan siyasa sukan iya biyowa nan ga titin ga su ɗauko damin kuɗi su kaɗo maka ga teburinka. Suna sun baka fa ko baka ba, yanzu rage gare ka, ko ka je ka ɗauka ko ka ƙyale musu kayansu. Ƙila kana a cewa ban ɗauka don ka a ce ka je wane waje ya ƙi ƙana'a, ya je yana wasan da mutane. Ka ga yanzu mutuncin ka mai ka tsare. To haka shi ma wanga bashin da kake bi, in baka son cece kusan mutane sai kai karasu.
Haƙƙinka ne, in kuma ka yafe kuma mai cewa don me ka yafe. Shikenan.
Option yana gare ka.
In option na gare ka. Dama ya kamata mu ci tsakanin huquq da kuma wajibat. Na'am.
Misali lokacin da ya kasance ya gaba ya ƙara nan.
Eh.
Kuma gaskiya yana son kuɗi, kuma na ce kuɗiya.
Na'am.
Na cewa bai ya ƙara nan kuma gaskiya ga misali da zuciya ta bai iya abin nan. Amma kuma shi ya yi
Kuma bai ya ƙara.
Ko bai ƙara.
To, ya fashe ga sulhu mana. Maruka ce kotu za a yi sulhu. Dama mun ci ƙara muna yawan ambaton alƙali ne saboda shi ne maganar tukewa. Da zarar kuma an ce babu alƙali to ba magana. Amma ana sulhu ƙasa. An gane ba ganin ko shari'a ake yi a kotu, alƙali yakan je a je a sulhunta. Kuma wannan sulhu ya ka yi shi, an ka ce mai Allah bai mun sulhunta, zai ce ya kun ka sai kun ka ce mun ci kaza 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 kaza. To wannan abin da kun ka yi ita ma shari'a ce. A zama shari'a. Eh, wa sulhu khair ba daga baya kun ka ko kwance wannan to kun fa akwai alƙali laifi. Yana hukunta ku. Ka gani me yasa aka ce fa ba'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha? To wannan hakam din masu sulhun ta tsakanin miji da mata, idan da ya malakali an kai shi ma shari'a ce. An gane? A ƙasar Sudan akan ɗaura aure cikin masallatai. Akan yadda ai haka, amma ba kowane masallaci ba. In ba haka a ƙa'ida ko ta ke ɗaura aure a Sudan. To idan aka ɗaura aure a masallaci, akan turo wani mutum mai suna wakilin niyaba. Shi wakilin alƙali ne. Amma wannan masallacin akwai littafi ƙatoto, kundi ne, wanda za a rubuta sunan matar da sunan waliyinta da sunan angon da sunan sadakin. An gane ko? To wannan bayanan sai a ɗauke su a kai kotun wannan yankin. To kamar kotu an ɗaura wannan auren. To idan kuma an samu saɓani, akan taho kotu. To shi alƙali zai aiki da fa ba su hakan min ahli hakan min ahliha. Sai ya samu wakilai haka sai tura ce to ku je ku sulhunta su. Kaga ba kotu an kai ba. Sulhu an ka san waje amma aikin kotu ne. Dan haka ma'amalolinmu da muke yi yau da kullun yau da kullun, kamar ɗauka cewa kotu ne kawai a wurin kwance matsalolinmu. Ko da hakimin unguwa muka yadda shi ne kuma shi ɗin ne. In mai gari muka yadda shi ne kuma shi ɗin ne. Ba a son a zauna haka nan kana zai babu shugabanci. Wallahu a'lam. To sai ci gaba da cewa aiwa wala tuba'u raqabatul ma'dhuni fi ma alaihi. Bawa gare ka sai ka ba shi dama cewa ya dinga zuwa kasuwanni yana ciwo kasuwa yana dawowa yana kawo maka riba. Ka kama izini yanzu shine ma'zun, ar-raqabatul ma'zun, wato bawan da kan mai izini ya ma kasuwanci. To yau da gobe sai ba shi karo kan shi bawan. To wurin biyan bashin ko wurin gwanjo na kayayyaki shi bawan ba a sai da shi. Kun gane ko? Shine wala tuba'u raqabatul ma'zuni fi ma alaihi. Cikin abin da ake bin bawan bashi ba a shi wato har shi bawan a sayar da shi don a biya bashi. An yi gaba ɗaya kenan, an yi duka. Wato wa zai nemi nan gaba? Ya ƙara cewa kuma wala yuttaba'u bihi sayyiduhu. Kuma in ma shugaban nashi ake bin bashin, kaga abin biyu ne, ko dai zirga-zirgar bawan ce ta sahaba shi ga shi bawan, ko kuma mu'amalar da shi shugaban shi yake yi dai yau da kullun ba shi ya karu kan shi. To duka dai wala yuttaba'u bihi sayyiduhu, ba a sha to ai abin shi shugaban nashi cikin gwanjon da za a yi hadda bawan can a sai suwa ba a yi. An gane ko? Kamar yadda shi ma wannan ya kama da shi, ai na daga cikin basira ta alƙali lokacin da zai ma gwanjon kayayyaki bai kamata sai ma da shagonka ba, bai kamata ya san maka da kayan da an kasa ana yawan tambaye ka su ba. An gane ko? A sayar wasu kadarori can da ba wanda ba ruwanka su irin kwangayen gidaje ko su fila haka sayar da su. Amma dan shagon da kake zaune kana dan ce da iyalinka bai kamata a sayar da shi ba. Kaga shari'a tana kiyaye haƙƙin mai rauni ko yaushe.
Wa yuhbasul midyanu li yustabra'a, amma kuma wala hafsa ala mu'dimin. Daga cikin abin da Malikiya kusan suka keɓanto da shi, sun ce ya halatta a ɗaure wanda ake bin bashi, shine almidiyanu liyustabra'a, an gane ko, don a iya kuɓutar da shi ko kuma a gano sauƙin lura, wato a iya gano gaskiyar lamari, an gane ko. Mutum ne aka yi bashi naira miliyan kaza misali, sai ce shi bai da su. Ya harta alkali ya kai shi ya ɗaure shi wata guda, in har akwai kuɗin zai bayyana, in babu ma zai iya ganowa, za a ganowa. In babu sai a magana kan mai beli, wa zai mai tsaye. Amma ai an gano bai dafa, shi ne ce wala habsa ala mu'dimin, amma bai kamata a ci gaba ɗaure wanda bai da ba, wanda saboda rahama jinƙai ne, in ba haka wato ina zai nemo? Da haka abin da ya fi a ƙyale shi, a sike shi wurin da ya mai tsaye. To kuma nan ne wurin dakatawa saboda ƙarancin lokaci. Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.